Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wani littafi namu mai suna Farar Mace, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Ya sassauta muryar shi ya ce, Hajiya Zulaika mai da wuƙar, mun yi lafiya, ya shirye-shiryen biki? A taƙaice ta kalle shi, still bata yi dariya ba, fuskar ta ba kamar farko ba, tace, Alhamdulillahi, in baka da abin cewa zan iya juyawa. Yaƙe wanda Hausawa suke cewa yafi kuka ciwo. Yace, a'a ba komai, dama gaisawa ce kawai za mu yi, ga wannan a yi wani abun ko. Ya ƙara zancen nashi yana miƙo mata bandar-bandar ɗin ƴan 500-500. Hararan kuɗin tayi kafin ta juya tana faɗin, bana buƙatar su, kaje ka ajiye abunka, wataƙila za su maka amfani. Tana gama faɗin haka ta shiga gida. Ta zauna tana kallon Mufida da ke ta share hawaye a ɓoye. Kai kawai ta girgiza tana nazarin wasu abubuwa cike da tunanin halin da ƴar tata take ciki. Anty Yagana kuwa sai binta take da kallo cike da mamakin drama da ta ga ana yi, kuma kanta ya kulle sosai. Tun washe garin bikin Munif ya daina samun lambar Samrat. Ya je gidan ya fi a ƙirga, amma amsar ɗaya mom take bashi, Samrat bata nan. Gaba ɗaya yayi wani wujiga-wujiga kamar wanda yayi ciwon shekara ɗaya, har kuka yayi ta ma Ammi yana ambaton Samrat. Hakan ya sa Ammi ta san abun ba ƙarami ba ne, don haka in ya tasa ta yana kuka sai ta tofa masa addu'a har sai ya samu yayi bacci. Sannan take bashi ayoyin karya sihiri da ganyen magarya da ta haɗa waje ɗaya. Hakan ya sa ta ga ya fara natsuwa ba kamar da ba sosai. Abu ya mata yawa cuku-cuku saboda gabatowar biki, ga zirga-zirga bata nan bata can, ga kuma damuwar da ta lura Fahad ɗin nata yana shiga, hakan yasa ita ma ta rame sosai. Yau biki saura kwana 2, kuma yau ne wasu suka tsara za a kai lefe domin tuni ƴan uwar Ammi na Yola sun iso, kasantuwar daga ita har Alhaji Aliyu marigayi duka ƴan can ne. Hakan ya sa wasu suka fara yowa gaba, yayin da wasu kuma wani kuma sai gobe za su zo tare da yayyen Abban shi da cousin brothers ɗin shi sabida ɗaurin aure. Sosai Ammi ta ɗan sake domin ganin mutane ya ɗan rage mata damuwarta. Tana kai kawo a cikin dangi, yayin da kowa ya ga akwatin amarya sai da ya yaba, domin guda 12 Ammi ta siyo, kuma babu abin da babu sai babun da kanta. Yamma likis suka isa gidan mom, kuma alhamdulillahi, domin ta musu tarba ta mutunci, ita da ƙawayenta da dangin Alhaji Abubakar. Wasu da ba su zo bikin Munif ba ma sun ce sai bikin Mufida. Sosai aka yaba da dukiyar da aka narka a cikin akwatunan, domin faɗi ma ɓata baki ne kawai, ku hasaso gwalagwalai da zinarai ƙaramin akwati aka yi musu. Hakan ya sa mom ta ba su tukuicin 500,000 suna godiya, ita da ƴan uwanta da abokan arziki. Da sosai abun ya ƙayatar, aka rabu kowa yana yaba kirkin kowa. Bayan dawowarsu suka yi ta yabon tarbar da aka yi musu. Ammi yaƙe kawai take, amma ita kanta tana fargaba da tunanin abin da zai faru. Allah dai ya sa a ɗaura auren lafiya. Fahad yana zaune ya ji kamar an tsinkare shi, tunanin Mufida yake, sai kuma ya ji yana son ya ganta ko yaya ne. Hakan ya sa ya miƙe ya fito daga ofis ɗin shi da Dr. Leo suka haɗu. Kallon shi Dr. yayi yana dariya ya ce, wai duk fargaban auren ne ta sa ka wannan ramar? Haba, kar ka ba da maza mana. Kai ya jinjina da shi gaba ɗaya ya ma manta da wani aure, ta Samrat kawai yake yanzu. Cikin ikon Allah ya rage jin ta cikin zuciyar shi. Sosai Mufida take faɗo mai a zuciyar shi. Yaƙe ya ma Dr. Leo yana sosa kai da makullin mota yana faɗin, haba dai, ban jin daɗi ne 2 days nan na rasa me ke min daɗi. Kai Dr. Leo ya jinjina ya cike da tausayin abokin nashi ya ce, Ayya, wish you quick recover. Ya faɗa yana ɗan bubbuga kafaɗar Fahad ɗin. Murmushi Fahad ya yi wanda rabon da ya yi shi har ya manta, ya ce, thanks, bara na je na ga madam ko. Dariya doctor ya yi yana faɗin, ashe madam ne ta kira, to a ce ina miƙo gaisuwa ta, ya kamata mu ma mu je mu ga friends ɗinta fa. Kai Fahad ya gyaɗa ya ce, za mu yi magana anjima. Da haka suka rabu. Fahad ya fita da sauri ya shiga motarsa, sai da ya je gidan kuma ya ji wani bambaran ƙwai. Har ya manta yaushe rabon da ya zo wajen har designer ɗin shi. Ganin abubuwan da suka faru da shi da Samrat kamar a mafarki yake.
Kanshi ya ɗan dafa kafin ya ɗauko waya, lambar ta ya laluɓa ya danna mata kira. Khalisat kuwa tun tana tunanin za ta iya jan ra'ayin Munif da sa kaya masu nuna tsiraici da ƙamshin turare da take amfani da su, ta ga ba haka ba, abin ya wuce tunaninta domin Munif baya shigowa gida sai dare yayi sosai sannan asubar fari yake bar mata gidan. Ta yi kuka ta tura masa text ɗin soyayya da kalamai masu tsuma zuciya na ban haƙuri, amma abin kamar ƙara shi take yi, tana ganin kamar ba auren soyayya suke ba. Ta rasa yadda za ta yi don tsoron ta gaya wa mom ɗinta take, don tana iya cewa sakacinta ne ga sha'awa da ke damunta kamar za ta kashe kanta. Kullum sai ta yi ta fingering ɗin kanta sannan take samun ta yi releasing, a wahalce ta yi bacci. Sosai ta rame ta koɗe kamar ba amarya ba. Satinta ɗaya da a gidan sai ga Hajiya Mubarak ta zo gidan. Ganin halin da yanayin da Khalisat ɗin ta fahimci da walaƙin goro a miya, domin da Munif ya yi sex da Khalisat ba haka za ta ganta ba. Munif cingam zai zamar mata. Nan fa ta dinga bugun cikin Khalisat har sai da ta ji Munif bai yi ba. Nan ta kalli Khalisat ɗin cike da ɓacin rai ta ce, "Me yasa baki kira ni kin shaida min ba, ko dai ma bai da lafiya ne?" Kai Khalisat ta girgiza ta ce, "Mom, wallahi lafiyar shi ƙalau, wai dan ya zo ya ga ban da breast shine yayi ta ci min mutunci, ya zo zai shige ni ya ji cikin a buɗe, shine tun da ya bar ɗakin nan magana bata ƙara haɗa mu ba. Duk yadda na so mu haɗu na kasa, guduna yake, sai na yi bacci yake shigowa, kafin in tashi ya bar gidan. Na rasa yadda zan yi, ina tsoron mom sani shi yasa, amma ki yi haƙuri." Hajiya Mubarakatu ta jinjina ta cikin mugun abu ta ce, "Ki bar ni da shi, zan yi maganin shi. Yanzu akwai aikin da nake kan yi akan wata yarinya, da zarar na kammala nan nata zan sa a miki aiki akan mijin nan naki mai shegen taurin zuciya." Cikin farin ciki ta rungumi mom sannan ta ci gaba da koya mata kisa iri-iri. Sai yamma lis Mubarakat ta bar gidan bayan ta gama yi ma Khalisat huɗubar tsiya. Duk abin da ke faruwa Munif na ɗaki yana kallon su ta CCTV camera. Tunanin shi ne ya tsaya cak akan meye alaƙar Hajiya Mubarakatu da Khalisat. Tabbas akwai abin da yake ɓoye wanda bai sani ba. Yanzu ne ya fara fahimtar auren shi da Khalisat kamar set-up ne wanda aka shirya don cimma wata manufa, kuma ana amfani da Khalisat ne ba tare da ta sani ba. Sosai kanshi ya ɗau caji, lallai dole ya sama duk wani motsin Khalisat ɗin idanu, duk da bai fahimci wani irin aiki za a yi a kan shi, amma tabbas ya san mugun abu za a ƙulla mai, domin tun yana ƙarami ya san labarin Hajiya Mubarakatu a wajen mom ɗin shi. Ya san ba mutuniyar arziki ba ce tunda har ta raba mata da miji, ta raba 'ya da gidan ubanta, tabbas aiko akwai wani abin da ke shirin faruwa. Shegiyar mata ta tsufa amma har yanzu bata daina mugun abu ba. Wannan tunani ne ya je zai saka ma ɗakin Khalisat CC camera TV a ɗakin baccinta don bai saka ba iyaka falo. Su mom na zaune ana ganin kayan Samrat ta fito daga ɗakin zata kicin, sosai ta rame ta yi baƙi don bata cin abinci, daga Lipton sai Lipton, har ƙoƙarin kashe kanta ta yi amma mom ta nuna ko in kula, hakan ya sa ta fara koran kanta da ƙin cin abinci. Nan ma mom ta nuna ko a jikinta kuma sosai ta saka mata idanu duk wani motsinta, hakan ya sa duk ta bi ta tsangwami kanta. Daga kuka sai kuka, ta rasa hanyar da za ta kira Lurwanu ko Murfat don an hana kowa zuwa wajenta, daga gashi an ƙwace wayarta. Yaya Munif kuwa tun ranar da abin ya faru bai sake zuwa inda take ba. Ko ya zo iyaka su gaisa da mom ya wuce, kwata-kwata ya daina neman ta. Ita ma sai ta share shi don gani take yi yanzu duk ba son ta suke yi ba. Hakan ya sa tunanin ya mata yawa, ta rame ta yi baƙi ƙirin kamar ba Samrat 'yar gayu ba. Kicin za ta ta ga uban kayan akwati ana ta ɗagawa, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Wani irin buguwar zuciyarta ta yi har sai da ta dafa zuciyar tata. Wani irin kuka ne ya so ƙufce mata amma ta danne ta wuce kicin ɗin tana ajiyar zuciya. Zuciyarta kamar garwashi, da ƙyar ta haɗiye Lipton ɗin da haɗa Lipton ɗin a kicin ɗin ta shanye sannan ta juya har za ta wuce sai kuma ta ga wayar mom a kan fridge. Ganin Su na ga akwatin yasa ta laluɓa ta ɗau wayar ta haura sama. Jikinta har rawa yake ta kulle ƙofa har ta bar key a jikinta dake ta san code ɗin Mom, hakan yasa bata sha wahala ba. Lambar Murfat ta saka kasancewar ta haddace. Murfat na ɗagawa ta fashe mata da kuka ta gaya mata dukkanin abin da ke faruwa. Baki Murfat ta kwana ɗaya kasancewar ta zo gidan Mom ta mata koran wulaƙanci har da cewa ita ta lalata mata 'ya da bin bokaye, in ta sake ganin ta zo gidan court ce za ta raba su. Tunda ita ta kwashe kayanta a gaban ma'aiki tana neman 'yarta ma ta zama irinta. Sosai abin ya mata ciwo ta ɗaure kawai ta yi cikin ko in kula ta ce, "Yanzu ya kike son a yi?" Cikin kuka Samara ta ce, "Ki wa darajar iyayenki ki koma min wajen Lurwan ki gaya mai halin da nake ciki. Gashi can an kawo akwati set biyu, baki ga kayan ba kamar boutique, ina tsoron a ce aikinmu ya lalace." Kai Murfat ta jinjina tana lumshe idanunta ta ce, "Baki da matsala, zan je yanzu. Ki gaya min full address ɗin Fahad zan je na gan shi saboda akwai maganganun da ya kamata a ce mun yi." Bata kawo komai ba ta kwatanta mata har ofis ɗinsa. Wani shu'umin murmushi Murfat ta yi sannan ganin komai ya zo mata da sauƙi ta ce, "To baki da matsala, ki kwantar da hankalinki, dukkansu zan sa a miki maganin su, kuma auren Fahad kamar an yi ne, komai zai dawo namu, ki zuba idanu ki ga ranar ɗaurin aure zan lalata komai." Ajiyar zuciya ta sauke tana murmushi ga hawaye a fuskar ta ce, "Thanks you so much my Murfat, Allah ya bar mu tare." Ita ma wani murmushin ta yi kafin ta ce, "Amin Samrat ɗina." Hanging call ɗin suka yi tana sake ajiyar zuciya don ta san komai zai zo mata da sauƙi, sai da ta goge komai sannan yadda Mom ba za ta zarge ta ba sannan ta fito ta maida wayar suka ci karo da Mom gaba ɗaya ta duburburce abinka da mara gaskiya. Kallon second 3 Mom ta mata ta kau da kanta ta shiga ɗakinta domin ɗaukar wayarta ta kira Zulaiha sabida ta duba falo bata ga wayar ba, to ta yi tunanin a can ta ajiye wayar. Cikin sauri ta je ta ajiye wayar ta koma ɗaki ta kulle don gudun abin da zai faru. Balcony ɗinta ta sama ta je ta zauna tana ɗan tunani sai kuma ta yi murmushi can ta hango motar Fahad. Ai ko cikin kiɗima ta miƙe amma tabbas ta san Mom ba za ta bar ta fita ba. Tsayin mintuna sai kuma ta ga ya juya ya bar layin. Ajiyar zuciya ta sauke don a tunaninta ita ya zo nema. Sosai gidan Mami ya cika da jama'arta da ta gayyato don ko yanzu idanunta ya buɗe tana da friends da abokan kasuwancinta ga customers sai kuma ƴan uwan Abba babanta da na mamanta da suka yi mata bazata suka zo bikin. Don kawai ta gayyace su ne ba wai don za su zo ba. Ai ko rasa inda zata sa kanta tayi sabida farin ciki, tayi nan tayi nan ga masu aiki Dublan da Alkaki suna ta aiki ana yi ana ta fira da shewa sosai gidan ya cika kasancewar bai da girma sosai. Daga ɗaki Mufida na kwance saboda ciwon ƙirjin da ya sako ta a gaba kamar a mafarki sai ga kiran Fahad. Ta jima tana kallon kiran, fargaba ya hana ta ɗagawa saboda bata so ta ya gaya mata abin da zai sa zuciyarta ta buga. Kusan 5 minutes call sannan ta yi shahada ta ɗaga. A sanyaye ta ji muryar shi yana, "My heart desire, ina kika jefa wayar ne?" Wani irin miƙewa ta yi tana sake kallon wayan don tunaninta anya ba mafarki ta saba ba ne, sai da ta ji ya ce, "Hello my heart, are you online?" Haka ne ya sa ta ce, "Hmm." Ajiyar zuciya ya sauke wacce ta jiyo ta lumshe idanu ta yi wasu zafafan hawaye na zubo mata ta tsinkayi muryar shi yana faɗin, "Ina bakin gate, ki fito." Bata san sanda bakinta ya ce, "Bakin gate kuma?" Shi kanshi dai ya ji wani iri ya ce, "Eh, ina jiran ki, ko na shigo ne?" Kai ta girgiza kamar yana gaban ta ce, "No, bana gidan mom, ina gidan mami na." Kai kawai ya gyaɗa kamar tana ganin sa ya ce, "Alright, gani nan zuwa." Yana gama faɗin haka ya kashe wayar. Da kallo ta bi wayar cike da al'ajabi da fatan Allah ya sa ba wata kitimurmurar aka shirya ba. Gaba ɗaya sai ta rasa neman me ma za ta yi, farin ciki ko baƙin ciki, domin ta san da domin bata san da wacce ya zo mata ba. 10 minutes ya kawo shi Gwarinpa da ke ya san gidan. Yana zuwa ya yi parking Kafin ya ƙaraso sabida hanyar. Fakin yayi kafin ya ƙaraso sabida hango shi ne da ficen mutane da yake yi daga gidan. A waya ya kira ta. Har ta tsinke ba a ɗaga ba, sai a karo na biyu ta ɗaga. Bai jira cewar ta ba ya ce cikin madaidaita, "Please heart, kiyi haƙuri ki daure, ina waje ina jiran ki." Shiru ya ji tayi, sai kuma yayi hugging kiran.